Alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, in za ku roƙe shi, ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Mun saba muna ba ku addu'o'i wanda suka ƙunshi sunayen Allah ga dukkanin buƙatunku, kamar yadda muka ba ku sunayen Allah guda biyar a baya. To yau ma insha Allahu rabbi za mu ba ku addu'o'i na sunayen Allah guda biyar, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da sunayen shi kyawawa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan cibiya tamu mai albarka ta yi alƙawarin zuwa muku da waɗannan sunaye daga farkon su zuwa ƙarshe. Domin tambaya ko ƙarin bayani ko magana ta WhatsApp, za ka iya neman mu a namba mu kamar haka: 08163376966, 08163376966. Yau za mu ba da addu'a cikin sunan Allah Assalamu, cikin sunan Allah menene? Assalamu. Duk wanda yake da mai gida, mai gidan nan nasa yana masa wahala, tare da shi ake neman kuɗin, amma daga ƙarshe za ga waɗansu masu gidan ma sai su kori yaron nasu a wurin aiki saboda zalunci. Akwai irinsu. To ka riƙe sunan Allah ya salamu, ya salamu, ya salamu, ka rinƙa ainihin yawan yin wannan bayan kowace sallah, musamman ka ɗauki 36 bayan kowace sallah, sunan Allah ya salamu, da niyan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da kai da mai gida a wurin mai gidanka, kuma ku yi aiki lafiya, kuma kar ya ci haƙƙinka. Insha Allahu rabbi za ku rabu da wannan bawan Allah lafiya, kuma ba zai taɓa iya danne maka haƙƙi ba. A rinƙa yi bayan kowace sallah.